الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyan yara da matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku, ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Wannan shiri ne wanda aka tsara shi musamman domin farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Kamar kullum nakan tunatar muku, wannan shiri yana zuwa ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci kuma yara ƙanana. To alhamdulillahi, yau muna tare da matasa inda za mu tattauna da su akan maganan kunya. Kafin mu faɗa da zurfi cikin wannan shiri, zan so kowanne daga cikinsu ya gabatar mana da kanshi, farawa na ta ɓangaren maza. Malam, bismillah.
Sunana Munir Sirajuddin.
Masha Allah.
Sunana Ahmad Bashir Faruk.
Masha Allah.
Sunana Muhammad Ibrahim Guram.
Masha Allah. Zan koma ɓangaren mata wanda suke ta hannun haguna. Malama, bismillah.
Sunana Huda Muhammad Alkali.
To sannu, Malama Huda.
Sunana Iman Muhammad Alkali.
To masha Allah, sannun ku, muna muku maraba da zuwa. Za mu tattauna kamar yadda na ce akan kunya, ganin yadda kunya ya yi karanci a cikin al'umman, musamman wurin matasa a yau. Saboda haka zan fara da tambayan ku, Malam Munir, za ka iya gaya mana a fahimtarka menene kunya? Idan aka ce kunya, me ake nufi da shi?
Kunya wani abu ne, in aka ce kamar baka da kunya, irin kana kamar rashin kunya mutane, kana ɗauke-ɗauke, shi ne da baka da kunya. Amma kana da kunya, ko da an kaje tambayan wani abu ne a wurin wani, za ka ringa jin kunyan shi.
Masha Allah. To shi a nashi fahimtar, kunya, idan baka da kunya shine idan kana su ɗauke-ɗauke da kuma ɗabi'u da basu da kyau. Amma idan kana kunya, ko da kana son wani abu a wurin wani, idan ka je zaka ji ma nauyi, ka ji kunyan tambayan shi. Malama Iman, ke kuma a naki fahimtar me ake nufi da kunya? Idan an ce kunya, me ake nufi da shi?
Idan kana jin kunya magana.
Kunya in general, kunya generally. Idan mutum yana da kunya, me ake nufi da shi?
Idan mutum ya yi abu ko ya ɓata wa iyayensa rai, yana jin kunya ya yi magana da su. Ya kalli fuskansu.
Kunya a tsakanin idan ka yi abin da bashi da kyau kenan. Shi a ke a naki fahimtar shine kunya. Huda, zaki tambaye, zaki taimake ta?
Kunya shine kamar yanzu idan za ka aikata laifi, sai kana jin kunya.
Masha Allah. Very good. This is very important. Ta ce kunya shine abin da yake hana ka aikata abin da bashi da kyau. Kuma a hakikanin gaskiya wannan shine shi ma kunya ne. A lokacin da za ka yi abu, ka san abin bashi da kyau, kunyanka yakan hana ka aikata wannan abin. Wannan nau'i ne na kunya sosai. Malam Ahmad, a fahimtarka menene kunya?
Kunya na nufin mutum da ya magana ko ya wani abu, da ya tunani kafin ya yi abu, bare kawai haka ba, sai ya tunanin ko abin na da kyau ko bai da kyau. In yana haka, yana da kunya.
Masha Allah. Wannan ma wani nau'i ne na kunya, ya zamana duk abin da za ka yi kana tunanin menene abin da za ka yin zai haifar. A ce magana ne ko tafiya ne ko kuma wani abu. Kafin ka yi shi kana tunanin idan ka yi, menene abin da zai iya faruwa a bayan ka yi shi. Wataƙila mutane za su ganka kana yi, wataƙila kai ma da kanka za ka ji babu daɗi bayan ka yi shi. Wannan duka nau'i ne na kunya. Za mu koma gare ka, Malam Muhammad. Kai kuma menene fahimtar ka na kunya?
Kunya wani sashi ne daga cikin imani.
Masha Allah.
In mutum bai da kunya, kamar imanin shi bai cika ba.
Masha Allah. Very good. Wannan ma wani point ne mai mahimmanci sosai. Kamar kullum nake cewa, kunyanka yana, it's proportional to imaninka. Gwargwadon imaninka, gwargwadon kunyanka. Za a iya kiyasta imaninka, kunyanka da imaninka a wannan ɓangaren. Idan kana da imani sosai, to zaka ga kunyanka yana da yawa sosai, ko kuma idan kana da kunya sosai, yakan sa ka zama mai imani, saboda kunyanka zai hana ka yin, idan har zaka ji kunyan aikata wasu abubuwa ma da ka san mutane za su gani, to zaka ji kunyan aikatawa, sanin cewa Allah ma yana kallon ka kuma Allah zai hukunta ka. A hakikanin gaskiya, kunya abu ne wanda yake shiga tsakaninka da duk wani abin da bashi da kyau. Kunya yana iya shiga tsakaninka da duk wani ɗabi'a ne, wani ta hanyar magana, ta hanyar tafiya, ta hanyar tufafin da zaka sa. Duka kunya yana iya shiga tsakaninka da wa'annan ka yi su mai kyau, rashin su kuma yakan iya sa ka ka yi su ta hanyar da bashi da kyau. Shi yasa zaka ga so da yawa zaka yi mamakin mutanen da za su fito suna misalin rawa ko kuma wani abu a inda mutane suke da yawa, ko kuma mutanen da ba su san su ba. Za ka yi tunanin to ba su da kunya ne, don kai ka san ba za ka iya ba, ko ba haka ba? To ina so yanzu ku gaya min misalan abubuwan da mutum idan ya yi yake nuna cewa mutumin nan yana da kunya. Malam Ahmad, za ka iya ba mu misali menene idan ka ga mutum ya yi a ɗabi'un shi zai nuna maka cewa wannan mutumin yana da kunya?
In yana biyayya wa iyayen shi. In mutum yana biyayya wa iyayen shi, da ƙyar ne za ka ga bare iya yana abubuwa marasa kyau a cikin
A cikin ɗabi'un shi sosai, saboda definitely in iyayen shi mutanen kirki ne, za su koya mishi ɗabi'u na kirki, za su koya mishi abubuwan da suke da kyau. To har idan yana da kunya, ba zai ringa aikata abubuwan da suke hana shi wanda ba shi da kyau ɗin nan ba, ba zai kuma ringa ƙin aikata abubuwan da suke sa shi ya yi wanda yake da kyau ba. Huda, za ki iya gaya mana abubuwan da mutum idan ya yi zai nuna maka cewa wannan mutumin mai kunya ne?
Kamar yanzu idan an ce ya zo ya rawa, shi kuma ya ce baya so, sai yana jin kunya ya zo ya rawa ko ya yi waƙa a gaban mutane.
Masha Allah. Ta ce yin rawa a gaban mutane yana nuna cewa mutum ba shi da kunya, kuma gaskiya haka ne. A kullum nakan yi tunani idan na ga mutane suna rawa, musamman a cikin mutane, sai in yi tunanin to ina kunyansu yake? Idan kana da kunya, akwai tafiya ma akwai yanda kake tunanin ba za ka iya yi ba a gaban mutane, bare kuma har a ce kana motsa jikinka ta gefe da dama, ta gefen hagu, ta gefen dama, ta gaba, ta baya, kuma mutane suna ganin ka. Wannan yana nuna cewa baka da kunya. Kunya yakan hana ka ka fito ka yi rawa, saboda rawa yana sa ka kai losing posture ɗinka. To losing posture ma abu ne wanda zaka ji kunyan shi. Saboda haka ka fito ka yi shi a gaban mutane, sai in ga kaman wannan yana zubar maka da mutunci, kuma abu ne wanda zai saka ka zama mara kunya. Malama Iman, ki gaya mana ke kuma menene idan mutum yayi yake nuna miki cewa mutumin nan mai kunya? Akwai abubuwa da yawa da idan mutum ya aikata zai kai ma da kanka.
Biyayya wa elders ɗinka.
Eh, to a ci mu ce mun sa su a category ɗaya da iyaye da elders duka. Akwai abubuwa da yawa. Ta ba mu misalin ka ƙi rawa a gaban mutane, wannan yana nuna kana da kunya. To bari a taimake ki. Malam Munir, za ka iya gaya mana wani abu ne idan ka gani a wurin mutum yana yi sai ya baka tunanin cewa wannan mutumin mai kunya ne?
Idan kamar aka zuga kamar yaro haka, aka ce masa ya je ya karɓi kuɗi a wurin wancan mutum, sai ya ce shi ba zai iya ba. In kuka zuzzuga shi, kuka zuzzuga shi, shi ma na da, in yaron ya ƙi karɓa, na da kunya.
Masha Allah. Ya ce rashin ka ga mutum baka san shi ba, kai ko ma ka san shi, kawai a zuga ka, abokanayenka su zuga ka, su ce maka ka je ka karɓi kuɗi a wurin wane. Kunyanka zai iya hana ka zuwa ka karɓa, kuma wannan gaskiya ne. Idan kana da kunya, ba za ka iya zuwa kawai ka ringa roƙon mutane anyhow ba. Saboda haka shi ma wannan wani nau'i ne na kunya. Malam Muhammad, menene yake mutum zai yi ya nuna maka cewa mutumin nan yana da kunya?
Mutum ko ta wajen sa kaya ma.
Masha Allah.
Mutum za mu suna sa kaya, wani wandon shi irin ya yage, an yayyaga wajen gwiwa, an yayyaga shi. So in masu sa kaya irin wannan ba su da kunya.
Fita na kamala yana nuna cewa mutum yana da kunya. Masha Allah, ya ba da point mai kyau shi ma, ya ce sa kaya na kamala, ka fito a cikin kaya Mai mutunci yana nuna cewa mutum yana da kunya. Idan muka yi duba da yanda yanzu ba ma mata kaɗai ba, da ana tunani kamar cewa mata ne kaɗai suke sa kaya wanda ba shi da mutunci ko kuma yake nuna tsiraicinsu, ko kuma a ce nan ya matse, can ya matse. To a yanzu idan ka duba zamanin yanzu, ba mata kaɗai ba, hatta mazan ma, kamar yadda ya faɗa, kaga mutum ya sa wando, wandon ko ta ina a yayyage a jikin shi, da mazan da matan duka suna yin haka. Kaga ana maganin fatan jikinsu kuma bai dame su ba, kuma da wannan kayan za su iya shiga duk inda za su shiga a duniya ba tare da sun ji wani abu a cikin zuciyarsu ba. Ko kuma ka ga mata ko kuma yarinya ta sa daga ita sai skirt da riga, kuma za da wannan rigan gyalen ma yanzu sai dai a ɗaura shi a gefen kafaɗa haka, ba za a lulluɓe jiki da shi gaba ɗaya ba. Amma da wannan rigan, da riga ya matse, duk shape ɗin jikinta yana waje, haka za ta iya fita, ko kuma ƙirjinta gaba ɗaya yana waje, za ta iya shiga duk inda za ta shiga ba tare da tunanin yanzu idan na shiga wuri hakan nan fa wataƙila akwai maza kuma hankalinsu zai koma kan kaza na, ko kuma za su ringa gani na yanayi kaza ba. Za ta iya fita haka ta yi tafiyanta cikin mutane ba tare da ta samu wani matsala ba. Ko kuma zai iya fita haka, maza ma musamman yanzu har za ka ga suna sauke wandon su ƙasa su ce wai ass down, kuma haka za a tafi da shi duk inda za a je ba tare da ka ji wani ɗarɗar a cikin ranka ba. To ai kana ganin wannan kai ma ka san cewa babu kunya a tattare da irin wa'annan mutane, babu kunya a tattare da irin wa'annan ɗabi'u. Saboda haka kunya yana nan a ɓangare da dama a cikin rayuwarmu. Kunya yana nan a ɓangaren magana, kunya yana nan a ɓangaren tafiya, kunya yana nan a ɓangaren mu'amala da mutane, kunya yana nan a ɓangaren hatta cin abinci a cikin mutane. Saboda haka ya kamata mu kula da wannan. Malama Iman, za ki iya gaya mana wani ɗabi'a ne idan mutum ya yi zai nuna miki cewa wannan mutumin mara kunya ne, ba shi da kunya?
Idan yana rawa a gaban mutane.
An faɗa, mu ringa kawo point ɗin da ba a faɗa ba already. New point. Taimake ta, Huda.
Kamar cin abinci. Ka dinga ci a cikin mutane.
Masha Allah. Cin abinci a cikin mutane, akwai kamar nau'in mutanen da baka taɓa tsintan kanka a ciki ba. Wani mutum zaka ga zai ji nauyin cin abinci, amma duk da cewa ba a kowane lokaci bane ma cin abinci yake zama kayi rashin kunya a cikin mutane. Ta yiwu kana jin yunwa, kuma ta yiwu an kawo abinci yanayin da dukka kowa tare ake cin abinci a wurin, kuma babu wani wuri da zaka je ka ci abinci. Wannan babu laifi, ka gani zaka iya ɗan keɓewa ka juya ka ci. Amma still mutanen da suke da tsananin kunya, musamman mata, zaka ga akwai yanayin da idan kana yi zaki ga ya fitar da kai a cikin normal yanayinka. Dole zai sa ka ɗan yi wani abin da ba haka ya kamata a gani a gare ka ba. To wa'annan abubuwan sai ya sa mutum ba zai sake a cikin mutane ba, kamar cin abincin kamar yadda ta faɗa. Wasu mata zaka ga, hatta mazan ma, zaka ga suna jin nauyin cin abinci a gaban mutane, musamman mutanen da ba su sani ba. To wannan fa ba ma rawa ba ne, ba ma wani abin da ba shi da kyau ba ne. Cin abinci dai ai wannan abu ne wanda is natural, amma kuma zaka ga wasu suna jin kunyan ma su buɗe baki a ga bakin su yana motsi, sun kai loma cikin bakin su a ga bakin su yana motsi a cikin mutane. Akwai matan da na sani da yawa wanda har yau ba sa iya cin abinci idan ana taro, ko na biki ne ko na conference ko na wani abu makamancin haka, zaka ga ba su iya zama su ci abinci a tare da a gaban mutane ba. To wannan ma ɗabi'a ne wanda yake nuna kana da rashin kunya, duk da cewa ba wai a ko ina ne in ka ci abinci zai zama baka da kunya ba. Malam Ahmad, za ka iya gaya mana wani ɗabi'u ne idan mutum ya yi kai ma ka san wannan mutumin ba shi da kunya?
In yana magana, inda yake magana, in yana magana anyhow, duk yanda yake so, to mutum bai da kunya.
Masha Allah. Wannan idan ka haɗu da mutum, first abin da yake shiga tsakaninku shine ku yi conversing, ku yi magana, ku yi communicating. Wani ko ka san shi, wani ko baka san shi ba. To daga magana ma akan gane mutum mai kunya ne ko kuma mara kunya ne. Idan kana da kunya, hatta yanda kake buɗan bakinka kana magana, kana kula da shi kuma kana controlling ɗin shi. Ina kuma ga a ce abin da kake furtawan. Wani a yanayin motsa bakin ma yana kunyan kar a ga bakin shi ya wage sosai, ko kuma kar a ga bakin shi ya ɗauki wani shape Yana kunyan ya ga an gan shi a cikin irin wannan yanayin. To ina kuma ga abin da yake furtawan? Za ka ga wani yana kula da abin da yake faɗa, yana auna maganganun da yake faɗa, musamman a cikin mutane, a gaban mutanen da bai saba ba. Za ka ga baya magana sosai, kuma maganan da yake yin ma yana tunanin meye zan faɗa, ba zai ringa harba ashariya a cikin mutane ba. Duk mutum mai kunya ba za ka ga kawai yau ka haɗu da mutum, amma a gaban mutum za ka iya zagin duk wanda ka ga dama. A gaban mutum za ka iya faɗan maganganun batsan da ka ga dama. A gaban mutanen da baka saba da su ba, za ka iya ba da labarin da yake sa wasu yake zai sa mutum ya ji kunya, wani da yake wurin ya ji kunya. To duk irin wa'annan yana nuna cewa mutum ba shi da kunya. Wani ma ba wai maganganun batsa ba ne ko wani wannan, amma kawai dai yanayin maganan ma zai nuna maka cewa da mutum yana da kunya da ba zai yi haka ba. Ko da wani karin magana ne ko kuma wasu dai maganganu, wasu lafuzza haka da ake amfani da su, amfani da shi a lokacin da kake tare da mutanen da ba sabawa kai da su ba, zai nuna maka lallai mutumin nan ba shi da kunya ko a cikin maganan shi. Zan koma gare ka, Malam Muhammad. Wani ɗabi'a ne idan mutum ya yi zai nuna maka cewa wannan mutumin ba mai kunya ba ne?
Irin ka ga manyan mutane suna mishi magana, yana kallon cikin idonsu.
Masha Allah.
Yana kallon cikin idonsu, ana mishi magana yana ɗaga kai, baya sunkuyar da kanshi ƙasa. Nan mutum ya yi ma bai da kunya.
Masha Allah. Yana daga cikin ɗabi'ar rashin kunya, babba yana yi maka magana ka ringa ganin shi har cikin idon shi. A ce wai har babba ne zai iya ɗauke kanshi saboda baya jin daɗin, ba shi da daɗi ka ringa, ko abokinka ne kuna magana da shi, ka ƙura mishi ido ku kana kallon shi, yana kallon cikin idonka, kana kallon cikin idon shi. Mai kunya zaka ga yana kyafta ido da abokin shi ma in yana magana, baya so su ringa wannan deep kallon, sai zai iya sunkuyar da kai ko kuma ya kawar da kanshi. Bare kuma inda babba yake magana, zaka ga ya sunkuyar da kai, yana alaman cewa wanda yake magana da shi mutum ne mai mahimmanci, mutum ne wanda yake darajawa. To kunya yana har a ido, a kallon abin da kake kalla, da babba ne ko da ƙarami. Saboda haka akwai kunya a cikin magana, akwai kunya a cikin tafiya, akwai kunya a cikin kayan da muke sawa, akwai kunya a cikin yanayin zama, yanda zaka zauna a wuri. A duk wani abu da muka sani a duniyan nan, akwai kunya a cikin yanda za mu aiwatar da shi ko kuma yanda za mu aikata shi. Saɓanin hakan kuma yakan nuna cewa mutum ba shi da kunya ne, kuma yakan zubar wa mutum mutunci, yakan zubar wa mutum daraja a idon mutane masu daraja. To shin Malam Ahmad, shi kunya abu ne wanda mutum ya kamata ya yi alaƙa da shi? Idan a ce mutum yana da kunya, yana ƙara mishi daraja, abu ne wanda mutum ya kamata a ce ya so ya yi alaƙa da shi a cikin dukkan al'amuran shi?
Eh, in kana da kunya, mutane za su dinga respecting ɗinka. Za su fi, in suna so, in za su faɗa ma abu, za su san in ba su so ka faɗa wa kowa, amana ne, za su san za ka iya ajiya, ba za ka faɗa wa kowa ba saboda kana da kunya.
Ya ce kunya abu ne, ɗabi'a ne, ya yarda cewa kunya ɗabi'a ne mai kyau, kuma ɗabi'a ne wanda ya kamata mutum ya alakanta kanshi da shi, saboda mutane za su daraja shi, kuma mutane za su yadda da shi, za su aminta da shi. Wasu suna ganin kunya kamar cewa ba sa ma ɗaukan shi wani abu ne wanda ya kamata su alakantar da kanshi. Wasu ma sukan ɗauki kunya kamar cewa rashin wayewa ne. Haka ne? To wani haske za ki iya ƙara mana akan shi? Ita. Wasu suna ɗauka kamar cewa kunya ma irin rashin wayewa ne. Idan kana wasu abu, kamar yanzu a ce baka iya magana sosai a cikin mutane, ko kuma idan za ka yi dressing kana dressing modestly, sai su ga kaman cewa baka waye ba ne. Haka ne abin yake? Haka ne, rashin wayewa ne a ce in za ka yi dressing ka sa kaya na kamala, akwai rashin wayewa a ciki?
A'a.
To yaya abin yake? Yaya abin yake? Za ki iya taimakonta?
Kamar yanzu suna ganin kamar wai baka waye ba ne idan kana sa kaya masu kamala. Amma su kuma ba su san ba rashin wayewa ba ne.
Masha Allah.
Sai su zata idan baka magana kaman kana jin
Kaman kana jin, in kana jin kunya a lokacin da kake magana, wasu sai su ga kamar wasu ma sai su ba za su so su yi mu'amala da kai ba, suna ganin baka waye ba saboda ka ɗabi'antu da irin wa'annan ɗabi'a. Rashin wayewa ne hakan? A asalin shi shine ma wayewa ko? Saboda kunya shi duk wani abin da zai zubar maka da mutunci kuma a ce kana yin shi, wannan ba wayewa ba ne, sai dai a ce rashin wayewa. Amma duk wani abin da ka san zai daɗa maka daraja, zai ƙara maka mutunci a wurin mutane, a ce ka ɗabi'antu da shi, ai shine wayewa. Saboda kowaye a cikin mutane yana so ya ga status ɗin shi ko kuma level ɗin shi it's high a cikin mutane. Kuma ɗabi'antuwa da irin waɗannan abubuwan shine zai sa a daraja kan, shine zai sa a baka mutunci. Malam Muhammad, yanzu kamar misali abubuwan da suke faruwa a social media, abubuwan da kamar yanzu a ce it's trending, kamar a ce an fito da wani abu ko na rawa ko na wani magana ma kawai a ce ka fito ka faɗe shi, sai ka ga wa'annan sun yi, wa'ancan ma sun yi, kowa dai yana so ya ga yayi irin wa'annan abun. Wai su suna gani cewa wannan ɗin shine wayewa. Yaya abin yake?
A'a, wayanda suke yin ne rashin ilimi ne da rashin zuwa makaranta. Shi yasa suke ganin shi kamar wayewa ne. Amma duk wanda ya je makaranta yana da ilimi, ba zai ɗauke shi wayewa ba.
Masha Allah. To dai kun ji, ashe ma rashin ilimi ne, kuma mun san cewa rashin ilimi yanda yake zamar da mutane ko? To ashe cewa wai yau abu ya fito a social media na rawa ne, na faɗe-faɗe ne, na abubuwan batsa ne, ka aikata shi ma ya zama na kai ma ka shiga kana yi, ashe rashin ilimi ne ma. Ai yau idan aka ce baka da ilimi, aka ce maka jahili, to a wallahi a dai zamantakewar mu na yanzu an gama da kai. To ai gashi yau Malam Muhammad ya ƙara mana sabon ilimi. Idan ma ka fito kana aikata irin waɗannan abubuwan a social media ko wasu abubuwa, sai dai mu kira ka jahili ko kuma mu kira ki jahila, saboda rashin ilimi shi zai sa ki ko kuma shi zai sa ka ka aikata irin waɗannan abubuwan. Malam Ahmad, yaya mutum zai a ce kai ka saba abubuwan da ba su da kyau na rashin kunya a social media ko kuma tsakaninka da mutane haka, yaya za ka yi ka nesantar da kanka ko kuma ka ɗabi'antar da kanka da ɗabi'u na kunya saboda ka zama mai daraja a cikin mutane?
Ka je wajen iyayenka ka nema shawara a wajensu yanda za ka iya daina abubuwan da kake na rashin kunya. Saboda su iyaye za su baka shawara masu kyau wanda za su amfanar da kai.
To masha Allah, ya ce shi shawarar da zai bayar shine idan ka san kana abubuwa na rashin kunya, abubuwan da a ɗabi'unka yana nunawa hakan rashin kunya ne, to za ka iya zuwa wurin iyayenka su yi guiding ɗinka, su sa ka akan turba mai kyau, su baka tarbiyya mai kyau, su nuna maka yadda za ka yi ka ɗabi'antu da ɗabi'u na kunya. Saboda haka mutane, ina kiran musamman matasa yau a social media, TikTok da sauransu, da za ki ga yarinya ta sa wayanta ko kuma ta sa kamera ta tsaya ta yi rawa, ta ɗauka har kuma ta sa a social media, ta sa a status, ta sa a TikTok, ta sa a Instagram, ta sa a wurare da yawa, ko kuma ma a wurin biki za ka ga har cameraman da hankalin kowa sai ya koma kanta tana rawa. Kina mace budurwa, to menene kunyanki? Menene abin da ke kike tunanin zai jawo miki daraja? Ke a wurinki menene abin da, menene value ɗinki? Menene abin da kike ganin shine mutuncinki? Idan har za ki iya tsayawa a gaban mutane ki rawa yanda kike so har a ɗauke ki, ba a nan zai tsaya ba, kin san zai yada duk social media, za a iya ɗauka a ko'ina, mutanen da za su ganki da yawa. To ina mutuncinki, ina darajanki, ina kunyanki? Kuma ke menene value a wurinki? Menene abin da ke kike ganin yake ƙara miki daraja? Wannan rawan shine abin da zai ƙara miki daraja? Wannan tambaya ne da muke isar ma duk waɗanda suke yin irin wannan, su zauna su nutsu su tambayi kansu, what is their value, what are they worth, menene su suke ganin abin da zai ƙara musu daraja idan har kunya bai ƙara musu daraja ba. Da wannan muka zo ƙarshen wannan program ɗin. Ni Hauwa Sa'id nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.